أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba da karatunmu na karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna karanta littafi mai suna Ar-Rahiqul Maktum na Malam Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri, Allah muna rahama mu da shi baki ɗaya. In ba manta ba, a satin da ya gabata mun shigo wani babi wanda ake cewa hukunci ko gwamnati da kuma masarautu na Larabawa kafin zuwan Musulunci. Wanda a ciki mun ji yadda malam ya kasa mana wannan yanayi ko wannan hukunci nasu zuwa gida huɗu, musamman hukunci na ƙasar Yaman kenan. An fara ne da garuruwa daban-daban. To gari na farko da aka fara bayani a kansa shine ƙasar Yaman, wanda shi ita Yaman mun ji yadda zamanannuka suka kasu har gida huɗu game da yanayin yadda mulki ya gudana. Kaso na farko mun ji yadda ake kiran su wa'annan sarakuna, kaso na biyu da kuma inda suka ɗauki suka mai da hedikwatarsu ta mulki, da kuma kaso na uku ina ga a kansa za mu tashi. Malam ya ce منذ سنة 115 miladiya ila sana 300 miladiya. Shi tarihi ko bayani game da tsarin mulki a garin Yaman daga shekara ta 115 zuwa shekara ta 300. To me ya faru? Ya ƙasar Yaman ta kasance? Sai malam ya ce fi hazal ahad galabat qabilatu Himyar ala mamlakati Saba. Akwai wata ƙabila ta Himyar wanda dama mun ji mazaunanta ƙabilu ne guda biyu, akwai ƙabilar Kahlan, akwai kuma Himyar, wanda asalinsu ‘yan mutum ɗaya ne, su ne Kahtan. To don haka a wannan shekaru ne, shekara ta 115 zuwa shekara ta 300, a waɗannan lokaci ne ƙabilar Himyar ta ƙwace masarautar Saba. Don haka sai ta canza hedikwatarta daga garin da yake Saba, daga Ma'arib, sai suka mai da hedikwatarsu ta koma Raidan maimakon Ma'arib. Sannan malam ya ce summa summiyat baldatu Raidan bismi Zaffar. Daga nan ma sai aka canza sunan wannan gari mai suna Raidan, sai ya dawo ana ce masa Zaffar. Wa tujadu anqadaha ala jabali mudawwar bil qurbi min Yarm. Shi iyakar wannan gari na Zaffar ana fara shi ne daga wani kewayayyen dutse da yake kusa da wani gari mai suna Yarmi. To malam ya ce a wannan lokaci ba da fihim suqut wal ihda. To daga lokacin da Himyar ta karɓi mulkin garin Yaman, to daga lokacin al'amuransu ya fara taɓarɓarewa, sarautarsu ta fara ƙasa, garuruwa da suke mulka suka fara faɗuwa. Faqad fashalat tijaratuhum ila haddin kabir, wanda abu na farko da ya faru shine kasuwancinsu ya taɓarɓare. Me yasa? Yake cewa libasa da sayyidaratul Anbar fi shimal Hijaz, saboda akwai sarakunan Anbar sun zo sun mamaye arewacin Hijaz, ma'ana arewacin Makka kenan. Abu na farko, sun magalabatul Ruman ala turuq tijara bahariya. Sannan sai kuma daular Rum ta zo ta mamaye hanyar ruwa. Ina ganin wannan karatun a satin da ya gabata, amma dai za mu ci gaba da shi akan maimaita. Sannan sai Rum ta mamaye hanyar kasuwancin Yaman ta hanyar ruwa.
Ta hana su wucewa, sannan kuma hanyar su ta ƙasa ma ta lalata. Wal tanafusul qaba'il fi ma bainahuma salisan. To, abu na uku kuma da ya ƙara sawa taɓarɓarewar mulki a garin Yaman, sai abu na uku shine rikice-rikicen cikin gida, yawan faɗace-faɗace a tsakaninsu shi ma ya taimaka. Sai ma da ya ce waɗannan abubuwa guda uku: na farko, Ambat sun mamaye yankin Hijaz, ma'ana yankin Maka ta ɓangaren arewa. Abu na biyu, Rumawa sun tare hanyarsu ta kasuwanci. Saboda me? Saboda sun mamaye Misira da Siriya da kuma arewacin Hijaz ɗin. Sai kuma abu na uku da ya sa taɓarɓarewar mulkin Himyar a garin Yaman, rikice-rikicen ƙabilanci da suke a tsakaninsu. Wannan ne ya sa Ali Qahtan suka rarrabu, suka dinga hijira suna tafiya ƙasashe daban-daban. To, sai kaso na huɗu wanda aka kasa mulkin Yaman ta ɓangaren shekaru, shi kuma yana farawa ne daga shekara ta 300, daga shekara ta 300, daga ta shekara ta 300 har zuwa lokacin da Musulunci ya zo ya shiga garin Yaman. To, daga nan ake maganar tarihi na Yaman. Sai malam ya ce fi hazal ahad tawalat alaihim al-darabat wal hawadis. To, a wannan shekaru hare-hare sun dame su, an dinga kawo musu hare-hare akai-akai. Wata tabatul inqilabat, juyin mulki, wannan sarki ya zo ya tura wannan, wannan kwamanda ya zo ya tura wannan, haka suka dinga samu, abun ya ƙara tsanani. Fa fi hazal ahad da kalar Ruman fi Udin, wa bi ma'unatihim ihtallat al-ahbash al-Yaman li awwal marra sana 340. Yace a wannan lokaci Rum ta samu ta kutsa wani waje da ake ce masa Udin. To, ta taimakawar mamaye Udin da Rum ta yi, da haka sai Habashawa, mutanen Habasha suka zo suka mamaye Yaman. Yaman ta zama a ƙarƙashin Habasha, ma'ana Habashawa su kuma suna mulki ne a ƙarƙashin Rum, yaran Rumawa ne. Mustagillina tanafusu bayna qabilatai Hamdan wa Himyar. Su kuma Habashawa sun yi amfani da damar da suka samu, saboda me? Saboda rigima da take barkewa tsakanin Hamdan da Himyar, ma'ana ƙabilu ne manya a cikin ƙasar. To, sai suke ta faɗace faɗace a tsakaninsu. To, wannan dama sai ta ba Habasha dama, sai suka zo sai suka mamaye su gabaki ɗaya. Shi yasa har tun da haka tsarin yake, kuma har yanzu duk lokacin da ake so a yi nasara a kanku, sai a raba ku, sai a hana ku zaman lafiya, sai a raba kanku, a sa ku ta faɗace faɗace. To, idan aka sa ku koyar ta faɗace faɗace, to cikin sauƙi za a zo a mulke ku, saboda an raba ku ba ta abin da zai kawo muku ci gaba kuke ba, a'a, wannan faɗace faɗace na tsakaninku shi ne yanzu ya fi muhimmanci a gare ku. واستمر احتلالهم إلى سنة 378 ميلادية. To haka wannan mamaya da Habashawa suka yi wa Yaman ya ci gaba har zuwa shekara ta 378 bayan haihuwar Annabi Isa. Sun manalatul Yaman istiqlal, wato bayan wannan shekaru sai Yaman kuma ta samu cin gashin kanta. Walakin bada'at taqaw salimatin fi saddil ma'arab. To ana cikin wannan yanayi, Yaman ta samu gashin kanta, yanzu ba ta ƙarƙashin wata daula. To sai kuma wannan madatsar ruwa babba sai ta fara tsatsagewa, sai ta fara tsatsagewa. To a lokacin kuma hankalin sarakuna ma baya kan wannan, saboda dama sun ƙauracewa shi wannan babban birni. Da a nan babban birni yake, to sun tashi daga nan. Da haka komai nasu na more rayuwa sun ɗauke shi daga nan sun koma wani wajen. To da haka saboda rashin kulawa sai wannan babban madatsar ruwa ta fara tsatsagewa.
Ana haka ta tsatsage hatta waqa sailul azim allazi zakarahu alquran bi sailul arab fi sana 450 aw 451. To wannan abu har ana haka, madatsar ruwan daman ta tsatsage, ba a kula da ita. To kuma sai Allah ya kawo mamakon ruwa mai girman gaske wanda ake ce masa, wanda Alkur'ani ya ambaci wannan mamakon ruwa da suna Sailul Arim. Wannan ruwa, mamakon ruwa, ya faru ne a shekara ta 450 ko kuma shekara ta 451. Wa kanat hadisatun kubra, wannan fa babban tsautsayi ne ya faru, addat ila karabil imran. Wannan yasa gidaje suka rushe. Madatsan ruwa ce da ta fashe, duk girman gida sai da ta shanye shi, suka ta dinga rusa gidaje, mutane suka dinga mutuwa. Da haka da yawa daga cikin mutanen da suke zama a wannan gari sai suka rarrabu, suka gudu, wanda suka tsira da ransu suka gudu. Wa fi sana 523 qada Zunawas al-Yahudi hamalat al-munkira ala al-masihiyyin min ahli Najran wa hawala sarfahum an al-masihiyya qasran, walamma abaw kadda lahum al-uqdud wa alqahum fi niran. To a shekara ta 523 akwai wani sarki da ake ce masa Zunawas, ba Yahude ne. Dama su Yahudawa duk inda suke sun tsana abin da yake na addini, kowane irin addini ba sa so, su sun fi son a gudanar da san rai da babakere. To sai ya zama shine sarki na Farisa a wannan lokacin. To da haka sai ya ɗora wa Kiristoci karen tsana, Kiristocin mutanen Najran. Ya yi ƙoƙari dole sai ya sa sun bar addinin Kiristanci. Da suka ƙi, da haka sai haƙa rami, ya kunna wuta, ya dinga jefa mutanen da suka ƙi dawowa zuwa ga addinin bautarsu. Wannan ita ce kisar da Allah Subhanahu wata'ala ya ambace ta a cikin Suratul Buruj. Suratul Buruj, wadda hadisi ma ya bayyana cewar a bayani game da yaran da suka yi zance suna ƙanana, suna ƙanana. Don haka a taƙaice an yi zamani na wani sarkin Farisa wanda ake ce masa Zunawas. Wannan sarki ya kasance shi ake bautawa, ba su da wani abin bauta face wannan sarki. To don haka wannan sarki yana da wani matsafi. Sai matsafin nan ya tsufa, sai yake cewa, ya zo yake gaya wa sarki cewar me zai hana a samo min yaro ko a samo min yara waɗanda zan koya musu wannan tsafin, saboda ni na tsufa, kada ƙarfi na ya ƙare, sarki ya rasa mai masa tsafi. Don haka a sami yaro ƙarami sai ya zo sai ya koya masa tsafi. Don haka aka tara yara, aka zo aka zaɓi wani yaro wanda shi ya ƙware akan wannan harkar. Don haka sai yake zuwa ake koya masa wannan tsafi. To yana tahowa a hanya, wannan yaro idan ya taho zai tafi wajen wancan matsafi, sai ya ga wani malami, malamin addinin Kiristanci, yana karantarwa. Sai yaron nan ya tsaya ya ji, sai daga nan sai ya wuce wajen matsafi. To har sai matsafi ya ce, wai ina kake zama ne baka zuwa da wuri? Da ya zo ya gaya wannan malami, sai ya ce, to idan ka ji matsafi ya tambaye ka ya ce me yasa baka zuwa da wuri, ina ka tsaya, sai ka ce ai a gida ne aka aike ni, don haka ban dawo da wuri ba. Idan kuma baka koma da wuri ba, gida aka ce me ya tsaye da kai baka dawo da wuri ba, sai ka ce ai wannan matsafi shi ne ya tsare ni ban taho da wuri ba. To ana cikin wannan yanayi, wata rana wannan yaro ya tafi, ya je cikin gari zai shi wajen wannan matsafi, sai aka samu wata ƙatuwar dabba ta tare hanya, ta hana mutane wucewa, ba kuma wanda zai iya kau da wannan dabba ɗin. Mutane ga su cirko-cirko sun rasa yadda za su yi su wuce. Don haka sai ce, to yau zan gwada ga Matsafi ko wancan malami shine yafi gaskiya. Don haka sai yaro farko ya ɗauka, ya ɗauki dutse ya dinga ƙulumboto na matsafi, ya dinga jifan wannan dabbar, dabbar ba ta komai ba. Don haka sai ya ce, ya Ubangiji, idan abin da wancan malami yake koyar da ni shine gaskiya, to ka kawar da wannan dabbar. Sai ya jefi wannan dabbar, yana jefa wannan dabba sai dabba ta faɗi ta mutu. Da haka mutanen gari suka dinga, wasu su ce ka amma yaron na har ya koyi tsafin da ya kai haka, wasu su ce a ai ba tsafi ya ba, domin farko ya yi tsafin, tsafin bai ba, akwai abin da ya faɗa. Haka dai sai labari ya bazu cewar yaro yana da addu'ar da yake iya abin nan. Mutane suka fara zuwa wajensa suna neman tabarruki. Da ya koma ya samu wannan malami, sai ce yau fa shi ga abin da ya gwada kuma ga abin da ya faru. Sai wannan malami ya ce a a a a, ya ce to aka yanzu girman ka ma ya fi nawa, yanzu ka samu matsayi a wajen Allah da ya fi nawa. Ya ce amma ka sani za a jarrabe ka, idan an jarrabe ka to kakka nuna ni ni na koya ma wannan addini. Ya ce to da haka yaro ya je mutanen gari saboda ganin ga abin da ya dan haka an mara lafiya aka a ce masa addu'a, dan aka zo sai ce shi a ya kawo a kawo a ce ya warka, ya ce shi fa baya warkarwa, Allah ne mai warkarwa. Dan haka idan za ku imani da Allah sai in yi roƙi Allah ya warkar da ku. Dan haka mutane suka dinga yadda ya nemi musu addu'a suna warkewa, har ya kai ga makafi ma, makahon da aka haifa da makanta, idan ya zo ya masa addu'a sai ya tashi ya warke. To haka labari ya bazu. To a cikin gidan sarkin nan akwai wazirin sarki, shi ma ya Allah ya jarrabe shi da makanta, har ma saboda makantarsa zuwa gidan sarki ya gagare shi, sanda ba zai iya, makaho ba zai iya aikin wazirci ba. Don haka sai aka mai da shi, sai ya koma gida. Sai ya ji labarin cewar ga yaro fa yana warkar da makafi. Sai ya ce a kira masa wannan yaro ko kuma a kai shi wajen wannan yaro. Da haka ya je ya ce lallai yaron nan tsafin ka ya kai, kana warkar da makafi, na zo ka warkar da ni. Ya ce a'a, ni ba na warkarwa, Allah ne mai warkarwa. Allah kuma waye Allah? Sai ce Allah wanda ya halicce ni, ya halicce ka, ya halicci kowa. Idan ka yi imani da shi zan roƙa maka Allah ya warkar da kai. Sai ce ya imani. Yana masa addu'a sai ido ya buɗe ya dawo yana gani. A'a, sai washe gari sai gashi ya koma fada. Sarki yana zaune ga waziri ya shigo, ya je ya tsiyayo masa ruwa, lemo kai ko giya. Ya yi mamaki ya ce a'a, ya aka yi ne, me ya sami idan naka ka warke ne? Ce ai wannan yaron ne. Ya ce kai ma kenan ka bi, saboda a lokacin ana gaya masa cewar yanzu fa farin jinin yaro yana nema ya fi na sarki. Sai matsafin nan ya ce a ai ba ni nake koya mai tsafi ba, ni kuma kai yake wa aiki, ai duk farin jinin da zai kai yake ɗaukakawa. Sai ce kai ma wannan yaron ne ya warkar da kai? Sai ce a Allah ne ya warkar da ni. Ce Allah kuma waye Allah bayan ni? Sai ce Allah ubangijin yaro kuma Ubangiji na ubangijin kowa. Da aka sai aka kama waziri, aka kama duka, aka dinga dukan waziri. Ai lalle sai ya nuna inda yaro yake. Ya jure, ya jure, ya ga ba zai iya jurewa ba, sai da ya je nuna inda yaro yake. Nan ma aka kama yaro, aka dinga azabtar da yaro, aka ce sai ya nuna wanda ya koya masa wannan aƙida. Don haka sai yaro ya nuna malami. Aka je aka kama wannan malami, aka ce to lallai wannan malami ko dai ya dawo bautar sarki ko kuma a yanka shi. Don haka shi ya ce ba zai dawo bautar sarki ba, Allah ubangijin talikai shi ne kaɗai ne abin bauta. Don haka aka samo zarto aka raba malamin nan a tsakiya, kansa aka sa sai da aka raba shi biyu, wannan ɓangaren ya faɗi, wannan ɓangaren ya faɗi. Shi ma yaro aka ce za a azabtar da shi. Sai wannan matsafi yake cewa wannan yaro idan ka kashe shi, kaga za a ce kai wa yaro hasada saboda ya samu farin jini. Don haka a girmama shi, a ɗora shi akan doki, ya zamana kamar an ba shi wani matsayi ne za a je yawon shaƙatawa da shi.
In ya so an je sai a samu ƙaton dutse sai a jefo shi ya mutu gabaki ɗaya a huta. Don haka sai aka ɗora yaro, aka sa masa kaya masu kyau, amma a ɓoye hannunsa a ɗaure yake. Mutane gari suka dinga, kai, lallai yaro ya samu matsayi, gashi an bashi sarauta, an ɗora shi a doki, ga manyan fadawa nan suna raka shi. Don haka aka fita. Masu hankali suka ce, kai, wannan tafiyar ba ta hankali ba ce, haka ake naɗin sarauta? Haka dai aka fita da yaro. Sai da aka yi nisa aka je kan ƙaton dutse, suka ɗora shi a kai, sai ce, ya Ubangiji, ka kare ni daga sharrin waɗannan mutane. Da haka sai dutsen nan ya girgiza, da haka sai mutane suka faɗo, shi kuma ya sauko. Da ya sauko ba sai ya gudu ba, sai ya tafi fada ma. Sai sarki ya ce, a ka ce ka dawo bautar sarki kenan, ka rabu da addinin naka. Ya ce, ina, ai Ubangiji na ne ya kare ni daga sharrinsu. Kuma fa mahaya ko sojojin da aka haɗa su da shi gwaraza ne waɗanda suna daga cikin zaɓaɓɓun sojoji, wanda in yaƙi za a yi ma irin zaratan mayaƙan nan ne da mutum ɗaya zai kashe mutum 50 ko sama da haka. Aka haɗa shi da yaro, amma aka ga yaro ya dawo, sai ya ce, ai Allah ne ya isar min daga sharrinsu, su sun mutu, ni kuma gashi na dawo. Sai sarki hankalinsa ya tashi, sai yake cewa matsafi, ya ce, ba na gaya ma mu kashe shi mu huta ba, ka ce a'a. Ya ce, to ga wata shawara guda ɗaya, daga ita ka ƙara yadda da shawara ta. Ya ce, me shawara taka? Ya ce, a ɗora shi a jirgin ruwa, yanzu ma mutane ba su san me ya faru ba, a ɗora shi da ƙwararrun mutane da suka saba fito a jirgin ruwa, a je sai an je tsakiyar teku sai a jefo shi, in bai dawo kan addininsa ba, in kuma ya dawo a dawo da shi. Don haka aka ɗora wannan yaro aka tafi, sai da aka je tsakiyar teku sai suka ce, to za ka dawo bautar sarki ko kuma cilla ka? Sai yake cewa, ina muku wa'azi, ina muku nasiha da ku rabu da bautar sarki, ku dawo bautar ubangijin sarki, ku dawo bautar Ubangiji wanda shine mahaliccin sammai da ƙasai. Sai suka ce, mu za ka dinga yi wannan shirman naka, za mu jefa ka a ruwa. Sai kana ƙoƙarin su jefa, sai ce, ya Ubangiji Allah, ka tsare ni daga sharrinsu. Don haka guguwar ruwa sai ta taho ta tarwatsa jirgin, sauran suka lime, shi kuma Allah ya tsiratar da shi ta kan wani ɗan falanki ya dawo. To nan ma ba sai ya gudu ba, sai ya koma gidan sarki. Kun ga haka ake da'awa, wanda yake a tsaye akan gaskiya to babu tsoro. Da haka sai ya koma gidan sarki. Da sarki sai ya fara tsorata, ya ce, me ya faru ne? Yana nema ya gudu. Sai ce, ba komai, Allah ne kare ni daga sharrinsu. Sai ya ce, to wai ya za mu da wannan yaro ne? Sai ce, bayan da za ka iya kashe ni, amma abu ɗaya zan gaya ma, in kana so ka kashe ni sai kai min biyayya. Ya ce, me kake cewa, ni ne zan ma biyayya? Ya ce, ai ba wani abu ne abin wahala. Ya ce, to menene? In dai kashe ka ne ba abin da ba zan yi ba akan in kashe ka. Ya ce, so nake a gaban bainar jama'a ka taro jama'a, in ka tara jama'a ta gari gabaki ɗaya sai ka karɓi kwari da bakata, sannan sai ka ce, bismillahi rabbi hazal rabbil gulam, ka ce da sunan Allah ubangijin yaro, sai ka harba wannan kibiya ta, to wannan kibiya ce za ta kashe ni. Amma an baka yi haka ba, duk yanda za ka yi baka isa ka kashe ni ba. Da haka da ya zo sai ya ki fara gwadawa da kibiyar yaro, ya ɗauko tasa ya dinga harbawa, kibiya tana wucewa, yana harba kibiya tana wucewa, mutane a gabansa aka yi. Sai ya ɗauko ta yaron, sai ya ce, bismillahi rabbul gulam. Sai ya ce, sai ka faɗa da ƙarfi kowa ya ji. Ya faɗa bismillahi rabbil gulam, kowa ya ji, yana harbawa sai a zuciyar yaro. A take yaro ya mutu. Sarki ba sai kama dariya ba, ya me ake cewa, an yadda ƙwallon mangwaro ko an huta da ƙuda. Yana wannan dariya sai ya ji hayaniya a cikin jama'a, ya ce, wai me suke cewa ne? Sai ya ji ana amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam, mun yi imani da ubangijin yaro, mun yi imani da ubangijin yaro. Wai ya ce, wai me suke faɗa ne?
Ka tsaya ka jima. Amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam. Sai ya ƙara tunzura, ya ce a je a haƙa masa rami, duk wanda bai dawo ya bar addinin yaro ba, to a jefa shi a cikin wannan wuta. Haka aka je aka tattara mutanen gari, aka haƙa rami, aka babbaka wuta, aka zo duk wanda aka zo bakin wuta a ce za ka dawo bautar sarki ko kwa? Ce ina na amantu bi rabbil gulam, sai a jefa shi. Haka haka aka dinga jefa mutane ɗaya bayan ɗaya, sai da aka zo wajen mace ta ƙarshe da ɗanta jariri. Ta zo gaban wutan nan, ta tsaya tana kallon jaririnta, tana tausayi, ya za a yi ta faɗa ko ta fasa ne saboda tausayin yaron nan nata. Buɗan bakin wannan yaro sai ya ce, mahaifiyata, akan gaskiya kike, ki shiga. Kawai sai ta faɗa. Ɗaya daga cikin fadawan sarki yana gefe, sai ya ji jariri ya yi magana, ya ce la ilaha illallah, jariri ya yi magana. Shi ma sai aka tankaɗa ƙeyarsa aka jefa shi cikin wuta. To haka yi wannan zalunci, ya jefa mutanen da suke masu bautar Allah, ya ƙona su a wuta. Wannan shine abin da ya faru a shekara ta 523 kenan. Wannan shine Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Buruj, yake cewa qutila ashabul ukhdud annar zatil waqud iz hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid allazi lahu mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Wannan ita ce kissar da ta faru. Sai malam ya ce to a wannan shekarar wannan abu ya faru. Wa hadha allazi ashara ilayhi alquran wa kana min jara'i tilka an-niqma an-nasraniyya an-nashida ila fatah wa tawassul tahta qiyadati imrabiyat ruman ala bilad al-arab. To a lokacin dama kuma daular Rum ita addinin Kiristanci take yi, addinin Annabi Isa take bi. Don haka jin wannan labari to sai ya harzika daular Rum cewar lallai sai ta zo ta ɗau fansar abin da aka yi wa Kiristoci. Don haka suka haɗo gagarumar runduna, suka zo suka fatattaki Farisa daga Yaman, suka ƙara mulkar Yaman karo na biyu saboda wannan abu. Don haka Habashawa suka ƙara dawowa, suka ƙara mulkar wannan. Ya ce wa kana zalika an-nasraniyya an-nashida ila fatih wa tawassul tahta qiyadati imperator ar-Ruman ala bilad al-arab wa qad haradu al-ahbash wa hayya'u lahum usul al-bahri. Dan haka Rumawa sai suka je suka gayyato, suka zugo Habashawa, saboda garin Larabawa gari ne mai zafin gaske, Turawa ba za su iya zuwa siraye a wannan yanayi ba. Da haka sai aka je Habasha, su ne mutane irin masu ƙwari, haka sai suka je suka zugo su, daman yaran su ne a ƙarƙashin su suke. Sai suka ce lalle wa'ancan Larabawa ga abin da aka yi a garin Larabawa, don haka a je a mamaye wannan gari. Don haka Rom ta haɗa manyan jiragen ruwa, manyan jiragen ruwa masu ɗaukar ma'in sojoji masu yawa. Fanazala 70,000 jindi, sai da aka turo kimanin sojoji mayaka kimanin 70,000 daga Habashawa. Wa hatallul Yaman marratu saniya. Don haka sai suka zo suka ƙara mamaye Yaman, suka yi mata mulkin mallaka a karo na biyu bi qiyadati Aryad sana 525. Wannan abu ya faru ne a shekara ta 525, shekara 2 kenan bayan ƙona waɗannan mutane. To shekara 2 Rum ta shirya ɗaukar fansa ga waɗanda suka kashe waɗancan musulmai ko masu bin addini a wannan lokaci. Wa zalla Aryadu hakiman. Aryad sarkin Habasha a wannan lokacin ya ci gaba da zama a matsayin shine mai ko sarki a wannan gari min ƙibalil Habasha, ta ɓangaren Habasha, hatta igtiyalahu Abraha, har sai da Abraha ya zo ya mamaye shi, ya kashe shi ba zato ba tsammani, kuma ya hau kan karagar mulkinsa. Ahad quwwadije shi, wanda ɗaya ne daga cikin kwamandojinsa. Shi wannan Aryad ɗin shine sarki ko shine hakimi. To.
To ɗaya daga cikin kwamandojin da suke ƙarƙashinsa shine Abraha, da aka yi zo sai ya kashe mai gidansa, sai ya hau kan karagar mulki. Wa hakama badalahu, sai ya zama shine sarkin maimakon wancan shugaban nasa. Ba da anistar da malikul Habasha, bayan sarkin Habasha ya yarda cewa to yanzu ya ci gaba da mulki. Wa Abrahata haza, ya ce to wannan kuma Abrahata huwa allazi jandal junuda li hadam al-Ka'aba, shine wanda ya tattara runduna domin ya zo rushe Ka'aba, wanda za mu ji a nan gaba insha Allah.